Asiri ne na sakin mutum. Wannan shine asiri na sakin mutum daga wani guri. Kana da wani ɗan uwa 'yan kidnapping sun kama shi, kana so su da kansu su ce ya tashi ya tafi ya ba mutane guri, ko kuma su yi mai ƙofar rago ya gudu. To wannan shine asiri na sakin mutum daga guri. Ko wani ɗan uwanka yana hannun 'yan sanda, kana so su da kansu su sake shi, ko kuma ka yo oda kaya daga wata ƙasa ko daga wani gari, 'yan sanda ko kwastam ko immigration sun riƙe ma kaya, kana so a saki waƴannan kayan, to ka daure ka aikata wannan asirin. Ko kuma kana da 'yan uwa a wata ƙasa ko a wani gari, kana tunanin sun mutu ne ko suna raye, saboda shekara da shekaru ba a ji ɗuriyarsu ba, a yi waya da su ba, ba su zo ba, wani bai ce ya gan su ba. Kana so su bayyana su zo su dawo. To wannan shine asiri na sakin mutum. Ko a ina mutum yake, in dai an yi wannan asirin a cikin awa 44 sai an gan shi ya dawo gida. Wannan asirin yana da matuƙar ƙarfi da tasiri sosai sosai. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Al'ummar faɗin duniya, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. To muna godiya sosai sosai ga masoyanmu, jama'ar mu, al'ummar mu na faɗin duniya, musamman mutanen da suke kiran mu suna sanya mu ayyuka, da masu kiran mu suna sanya mu bincike da tambayoyi, da masu kiran mu suna mana fatan alkhairi da kyaututtuka, duka muna godiya sosai sosai. Musamman mutanen ƙasar mu Najeriya, mutanen ƙasar mu Nijar, mutanen Nijar, mutanen Kamaru, Chadi, Ghana, Algeria, Libya, Mali, Gabon, Taiwan, Qatar, Benin, Togo, Kenya, Sudan, Saudi Arabia, mutanen Guinea, Faransa, Afirka da sauran al'ummar faɗin duniya, mutanen Zimbabwe, mutanen ƙasar Cote d'Ivoire, duka mutanen al'ummar faɗin duniya muna godiya sosai sosai. Mutanen Egypt, Afghanistan da Istanbul muna godiya, da mutanen ƙasar Turkiyya muna godiya sosai sosai da ake bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. Idan kai ko ke baƙo ne, sai ku daure ku danna mana subscribing, ku danna mana alamar ƙararrawa, ku yi mana liking, ku yi mana sharing. To muna godiya sosai sosai. Yau muna ɗauke da wani mashahurin asiri wanda in dai kana da wani ɗan uwa, asiri ne na sakin mutum. Kana da wani ɗan uwa, an ɗauke ma ɗan uwa ko iyaye ko wasu dangi daga sauransu, an ɗauke ma wani naka suna hannun 'yan kidnapping ko hannun 'yan sanda ko suna gidan yari an masu sharri an kulle su, ko kuma an riƙe ma kaya, ka siyo kaya daga wata ƙasa ko daga wani gari, wannan immigration ko kwastam ko wasu jami'an tsaro sun riƙe ma kaya ko wasu mutane da sauransu, kana so a saki waƴannan kayan ko a saki wannan mutumin, ko kuma wani mutum ya tafi ya bar gari tsawon shekara da shekaru ba a san yana raye ko yana mace ba, ana so ya dawo gida. To wannan shine asiri wanda za ka aikata shi kuma za a samu biyan buƙata cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Yadda ake yin wannan asirin mai albarka shine za a samu baƙar mage, baƙa wuluk, wacce babu ɗigon wani sashe jikinta, sai dai baƙi, baƙi ƙirin. Yauwa sai a so, sai a ɗaure ta, sai a tofa mata yasin ƙafa 1111. Yauwa sai a tofa sunan mutumin sau 1111, sai a yanka ta, a yi haƙa a binne ta. Idan aka binne ta, to inda aka yi rami aka rufe ta nan, mutum ba zai awa 24 ba sai ya bayyana a gurin.
Subscribe da alamar ƙararrawa, sai ku daure ku danna mana subscribe.
Insha Allah wannan asiri ƙada'an ne.